Na zam amarya, soyayyar gudun barewa. Ka zamo ni na zamo kai, ka zo garan dan na ɗeba kewa.
Soyayyar gudun barewa ce ta kai mu zuwa ga aure. Ki duba muna kama da ni da ke kamar ruwa da kanwa.
Soyayyar gudun barewa ce ta kawo ni gidanka. Yau mun zama tsintsiya, da ni da kai mun yi shakuwa.
He, soyayya ce matakin da ta kai mu zuwa ga ƙauna.
Dace na yau da hubbi wanda ke son farin ciki na.
Amma take ta daban ce domin kina jin tausayina.
Mijina shafar ka na mallaka maka rayuwana.
Daga ke ki ji babu kariya kan ki kullum nake take wa.
Iya mukamin koli na kai ka kamar uwa kake a gurina.
Na samiyar gidan mutunci tana kula da cina da shana.
Haƙi na aure ka bani bana siyan koda ashana.
Ke ma dai kin sani girkin ki yana sa na manta kaina.
Wuya ba za ta sa na barka ba, ka kyautatan tun ina budurwa.
Ni dai ba ni san kina aikin wahala, uwar gidana.
Dole ne in kyautata ma saboda gyaran lahirana.
Haba, kin ga cikin ya girma, ki bar ni in yi da kaina.
Shikenan babu komai, na ga kana jin tausayina.
Da zarar kin haihu na zama babu kin komawa. Eh, alhamdulillah, masha Allah, gashi yau na girma.
Mai gidana tun da ya mace ce sa mata sunan Umma.
Abin da ke raina kika furta, kin ji mamar mama.
Tarbiyyar ta muke fata ya rabu ka ba mu dama.
Mutum fa ya zuciyarta da san Muhammadu dan Laraba. Wa. Arziki da kowa annabi shine uban gidana.
Iya ta Arfa ta ga nasiha ki kula da karatunki.
Karki biye wa yaran banza, ki ɗauki halin mamanki.
Mu dai ba mu da buri da ya wuce saki kan tafarki.
Ilimi ki na addini don inganta rayuwarki. Ki dace a duniya da lahira, kin jiyar budurwa. Hirmiyar budurwa, hirmiyar budurwa.
Eh, a yau kafa ta kafarka da inda za ka je ka je da ni.
Haba, kasuwa gurin nema ne, mai lafa ki bar ni ne.
Kuka kake so ne maka koko ka je da ni.
Shike nan na fasa fita girki zan taya ki ni.
A duniya babu wacce ta kai ni sa'ar miji na kawa.